Reserved labor na 'yan ta'adda, na ɓarayi, na 'yan fashi, na 'yan luwaɗi, na 'yan ƙungiyar asiri, na duk abin da ake buƙata don a yi ɓarna a bayan ƙasa. Wayannan an san su, da ka gan su ma kai ka sani. Shi kanshi zai iya gaya ma ce ni fa ba mutumin kirki ba ne. Tafiyan shi daban, maganarsa daban, sa suturarsa daban, da ka kalle shi ka gane wannan, kuma na san kun san su. To amma su na tsakiyan fa, su kuma confusion ne ya ɗebe su, a rikice suke, suna neman ina za su yi, za su zo su haɗa kai da ashabul yamini ne, wayannan matasan ƙwarai, ko kuma za su haɗa kai da ashabul shimali, wayancan matasa na banza ɗin. To a nan su suka fi buƙatan taimako. Suna buƙatan jagorancin malamai, suna buƙatan jagorancin iyaye maza da mata, suna buƙatan jagoranci da taimakon masu hannu da shuni a cikin unguwanni, garuruwa, ƙauye da birane. Idan aka ƙyale su, to lalle za su fi kusan faɗawa daga wancan ɓangaren, su ma su zama labor at hand ga masu ɓarna. To saboda haka, ya ku matasa da kuma malamanmu da mu shugabanni kuma almajirai masu hannu da shuni, dole sai an haɗa kai an taimaki waɗannan matasa na farkon da na biyun da na uku, wanda shine shehin malami Professor Mansur Isa Yelwa ya kasa su kashi 8. Ku tuna ‘yan uwana, Allah ya yabe matasa a cikin Alƙur'ani, ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ashe idan kana ganin wai wannan maganan ya tsaya akan Ashabul Kahfi ne, to kai ma yi ƙoƙari ka zama Ashabul Kahfi fi Gombe ko fi Najeriya, kai sifantu da siffansu. Menene Allah sa ya yabe su? Imani suka yi, kuma imani tsarkakakke, unadulterated, asalin zallan imani wanda da ka gan shi asali ne, original ne, ba garwaye. Allah kuma ya kare su, ya ɗaukaka su. Don haka kuma idan kuka bi wannan, wallahi sai kun samu ɗaukaka a irin wannan zamanin da duk halin da muke ciki. Malamin ya sake gaya mana, ya ce innal bilada, wato lallai birane da garuruwa, la tu'ammaru illa bi sakiniha, ba sa rayuwa sai da masu zama a cikinta. Yanzu in aka ce garin Gombe, kowa ya san garin Gombe babban gari ne. To sai aka ce an zo garin ba kowa, ya zama me? Ya zama kufai. Sai ya ce to kaman haka waddinu la yaqumu illa bi ahli, addini kuma bai tsayuwa sai da masu yi. Idan aka ce addini ba wanda yake yin shi, ya zama hoto. To waɗanda za su tsaya su ainihin riƙe addini su kuma gina gari, a samu gari ya cika ya bunƙasa da ainihin ababen more rayuwa da abubuwan da za su kawo ci gaba a duniya, to sai an samu matasan kirki waɗanda su ne mustaqbal na ainihin takaddum na al'umma, na ci gaban al'umma. Ka karanta Alƙur'ani, ka haddace Alƙur'ani, ka san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwado, ka samu abin da duk ake buƙata na shari'a, na addini, sa'annan ka fito ka zama soja, ka zama ɗan sanda, ka zama ɗan sandan ciki SSS, ko ka zama custom ko immigration, ko ka zama lawyer, ko ka zama ainihin abinan judge ko state council, ko kuma ka zama architect, ko ka zama planner, ko ka zama accountant ko economist, ko ka zama hamshakin ɗan kasuwa ko dillali, ko ka zama manomi, ko ka zama masinci, ko ka zama ainihin masaƙi, duk dai ko masassaƙi. Duk abin da za ka yi, in har ka san Allah da manzansa, to za ka fi ainihin cin moriyan wannan abu. Kuna tsammani yanzu a cikinku za a samu wanda Yake karanta economics ko accountancy ya zo ya zama kasurgumin ɓarawo bayan ga addinin, ga Qur'ani, ga hadisi a zuciyarsa? Za a samu? Ko kuma za a samu ɗan iskan ɗan sanda yana DPO ya karɓa a hannun mai ƙara ya kuma ci a hannun wanda aka yi ƙara, duk sun zama surkansa, ina zai sa kansa? Ko alƙali ko lauya. Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana la'anallahu rashi wal murtashi war ra'ish. Allah ya la'anci mai ba da hanci, wanda zai kawo kuɗi ya bayar don a ainihin yi cuta, da kuma shi ko alƙalin ko sojan ko ɗan sandan ko lauyan ko kuma ma'aikaci, darakta ne ko waye, sai ya karɓa shi kuma sa'an nan da ɗan koransu shine ra'ish, duk Allah ya la'ane su. Za a samu a cikinku saboda Allah? Saboda haka nake jawo hankalinmu. Matashi ba wani abu ba ne, ƙuruciya ce da ƙarfi na ƙwaƙwalwa da ƙarfi na zuciya da ƙarfi na jiki da Allah ya bashi. To ya yi ƙoƙari ya ci moriyar wannan kafin ya tashi. Don ya tashi, abin da zai amfani da shi residual knowledge ne kawai. Abin da ya riga ya zauna ne Allah ya hore masa, amma ba shi da capacity ɗiban wasu sabbi sai illa ma sha Allah, abin da Allah ya sayyade mishi. Saboda haka an ma daɗa rage mini, an ce saurana minti 3. To zan yi ƙoƙari in tsaya a cikinsu. Abin da nake so in kulle da shi shine, wallahi yawancinku undergraduate ne, yanzu ne kuke shirin haɗa digirinku na farko. To kar ku zama kun ruɗu daga kun karɓa, kun je kun yi NYSC, kun samu aiki ko ka samu sana'a, ka zauna har gobe. Duk da takaddum da aka samu fi ilmin teknolojiya, cikin technological advancement na knowledge, har gobe paper qualification shi ma yana da matsayin shi a kuma ko ina ne. To ku tashi ku yi karatu. Ku duba wannan malamin namu, ni amini na ne, ɗan uwana ne, abokina ne, kuma malamina ne, amma professor ne, sai da ya yi ta karatun, ya yi karatun, ya yi BSc, ya yi masters, ya zo ya yi PhD, ya ci gaba, ya fafata har ya kai matsayin professor. Yanzu abin da muke roƙo, Allah ya sa shi ma ya samu MNI. Dan a cikin mu almajirai, daga Professor Mansur sai mai gadi Ahmad Abdurrahman, sai Professor Abdulrazak yana University of Ilorin. Ina jin mu ne masu MNI. Da ba ma shiga, in mun shiga ma sai ka ga an ce ba za a ba da admission ɗin ba. Amma yanzu alhamdulillah, yanzu ma muna da wani a ciki a SEC na yanzu na akwai wanda zai fito a sake samun na hudunmu masu MNI. To a tashi a yi karatu, kar ku tsaya haka. Ni mai gadi ne, amma na jin na yi university takwas a duniya, kuma huɗu ne kaɗai ne a Najeriya. Sauran duk a ƙasan waje ne. Ina da master's degree huɗu da PhD ɗaya. To don haka kada ku zauna haka nan. Robert Mugabe ko da ya mutu shi ne mafi ilimi a cikin duk shugabannin da aka yi a duniya wanda aka samu record ɗinsu. Yana da master's degree 13, yana da PhD tara. Sai kuma wani ɗan uwanku da ainihin ba ku san shi ba, wana ne, ya rasu ran sallah ko washe garin sallah, Professor Abdu Ibrahim, Professor of Psychiatric Medicine a nan Bauchi. Shine chief consultant na General Murtala Muhammad lokacin Murtala yana da rai. Digiri ɗin shi 26. To musulmi bai kamata ya zama rago ba, a tashi a nemi ilimi. Wani mai waƙa yana cewa, ku saurara, wani mai waƙa yana cewa farin cikin mu mu samu ilimi, 'yan makaranta mu ta himma. Shine Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo, Allah jikansa. Kun ga message ne ya ba wa matasa fa. Farin cikin mu mu sami ilimi, 'yan makaranta mu yi ta mai himma. To himma ba ta ga rago.
Ku tashi tsaye, ku nemi ilimi, ku nemi yardar Allah, kuma ilimin in kun samu ku tafiyar da shi ta ainihin yadda Allah da manzansa suka ce. In an yi haka, na tabbatar muku mustaqbal, future na Najeriya sai an sha mamaki. Domin dube ku nan da yawa nan fa kawai wannan makarantar kenan, ba mu je wasu makarantu cikin Gombe ba, balle a ce North Eastern Nigeria, balle a ce Northern Nigeria, balle a ce Nigeria ko Afirka. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa albarka a matasanmu, Allah ya sa albarka a ainihin manyanmu, malamanmu da suka karantar da mu suke kuma ci gaba da jagorantarmu, Allah ya musu albarka. Allah kawo ni'ima da zaman lafiya da karuwan arziki a Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Allah ya kawo zaman lafiya a Nijar da Sudan da Yemen da sauran ƙasashen musulmai da Allah ya ɗaura musu jarrabawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.